Assalamu alaikum. Wato a jiya ne tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo a wani jawabi da ya yi a inda ya caccaki gwamnati mai ci, wato gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, a inda ya caccake ta, ya ce wato gwamnatin ta gaza wajen kare ɗan Najeriya daga barazanar 'yan ta'adda da 'yan bandit, a inda a kullum ake kashe 'yan Najeriya, ake satan su, ake ɗaukan su zuwa daji, ana gana musu azaba, ana karɓan kuɗinsu, ana kuma kashe su. Saboda haka gwamnatin Najeriya ta gaza, ta wato shugaba Bola Ahmed Tinubu, a inda ya ce ana kashe Musulmai, ana kashe Krista, ana kashe wanda ma ba su da addini, a inda ya ce yana ta ji ana cece ku ce ana kashe wani jinsi ko ana kashe wani wasu addinai, ana kashe, ya ce gaba ɗaya babu wanda ba a kashewa. Ana kashe Musulmai, ana kashe Krista, ana kashe pagan, ana babu wanda ana kashe 'yan Najeriya. Abin da ya kamata a riƙa magana a kai kenan, ba a magana o an fi kashe Kristoci ko an fi kashe Musulmai ko ana kashe 'yan Najeriya, kuma kowa ake tabawa. Ana kashe kuma duk kabila, ana kashe Fulani, ana kashe Hausa, ana kashe Ibo, ana kashe ba jinsin da ba a kashewa. So da haka wannan ba shi ne ba abin da ya kamata mu riƙa tunani, yadda za a daƙile wannan abu, yadda za a kawo ƙarshen wannan abu. Ya ce abin yana ba shi mamaki. Ya ce a lokacin da suke gwamnati, a lokacin ma babu kimiyyar technology a irin na zamani na yanzu. In suka ji labarin wani abu, ba sa sanya ba sa ƙasa gwiwa, zuwa suke ko su ɗauko mutum ko su ɗauko ko su tafi su neutralizing, su gama da wannan. Ba sa yadda barazana ya tsaya ya yadu kamar yadda aka bari yanzu yake yaɗuwa. Ya ce yanzu ma da ake da technology, ake da wannan drone technology wanda ya canza salon yaƙi na duk duniya, wannan drone ɗin wanda ƙasashe da wanda ba wani abu, amma saboda sanadiyyan technology na drone, kimiyya na drone, wannan jirage marasa matuƙa wanda za a amfani da shi a tura shi ya je naɗo bayanan sirri, akwai surveillance drone, ko kuma ya je kai attack, akwai attack drone. Ya ce duk ana amfani da su. Ya kamata gwamnatin Najeriya ta wuce nan, ba ta tsaya akan abubuwa da aka riga aka wuce su ba. Akwai kuɗin, akwai arziki, ya kamata a shigo da waɗannan technology ɗin don fuskantar wannan barazana da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ya ce duk lokacin da aka shigo da wannan kimiyyar, wato technology na drone na suwaye, wallahi za a ga bayan wannan abu, amma an kasa har yanzu. Ya ce abin yana ba shi mamaki. Ya ce lokacin da ma ba drone ba waye, mu mun tunkari wannan abubuwa, mun san mu yadda muka yi wannan abu. Wanda yake ya a cikin fushi ya wannan magana a jiyan nan, inda wato manema labarai aka ba aka riƙa mai tambayoyi, a cikin fushi, a cikin bacin rai ya riƙa wannan maganganu. Ya ce ƙasar nan ta shiga wani hali wanda ke dole ne sai an tashi tsaye. Ya ce mutane ku tashi ku kare kanku, mutane ku tashi ku community policing, ku killace wurinku, ku sa ido da dukkan wani barazana. Mu ya ƙara kira, ya ce gwamnati ya kamata ta tashi ta daina sulhu da 'yan ta'adda, ta daina ba su haƙuri. Ya ce, "Why should you negotiate with terrorists? Why should you apologize to terrorists?" Ya ce ba a sulhu da 'yan ta'adda ba, kuma a ba su haƙuri. Ya ce saboda su they are non-state actors. Don me za a tsaya ana wani sulhu da su a je ko kuma a kwashi mutane a je a ba su kuɗi sannan sako? Kana daɗa ƙarfafa su ne, kana so kai maganin wannan abun. A inda ya ce lokaci ya yi da yana kira ga wato manyan ƙasashe su kawo Najeriya ɗauki. Ya ce abin ya wuce inda ake tunani, a kawo wa Najeriya ɗauki. Yana kira ga manyan ƙasashe su kawo Najeriya ɗauki. Yana kuma kira ga ita kanta gwamnatin, in ba ta tashi tsaye ba, haka za ta durƙushe, haka ƙasar za ta durƙushe, haka ƙasar za ta koma yadda Somalia ta koma. A cikin fushi ya wannan magana, wanda ke mun san dole a lokacinsa, ko ba komai mu za mu iya tunawa da abin da ya faru a 2001, a lokacin da aka tura wasu sojoji su ta yi su je kwantar da tarzoma, peacekeeping, a wani yanki na Benue State da ake cewa Zaki Biam. Mun san abin da ya faru, wanda aka yi lakani da Zaki Biam Massacre ko da Invasion of Zaki Biam ko kuma Operation No Living Thing. Mun san abin da ya faru a lokacin nan. Aka je aka tura sojoji su je su kwantar da tarzoma. 'Yan bindigan Zaki Biam, 'yan bindigan wannan yankin suka kama sojojin nan, suka kashe su, suka cire masu gaba, suka cire masu harshe, suka cire masu kayan ciki. Wani abu ya fusata, aka kwaso gawawwakin aka kai Abuja, aka ba su state funeral burial. A take Obasanjo ya ce a je a kamo mun wanda suka yi wani aika-aika. A lokacin ministan tsaro shine General TY Danjuma mai ritaya. A lokacin da ya juya ya duba ya kalla ya ga wa kwamandojin, ya ce to ku je. Sai aka ini Wato message aka tura sojojin, ba a so ko ana so ba a so a ga ko wani abu mai rai a wurin operation. Duk da dai soja sun fito sun karyata wannan, amma abin da ya faru kenan, wanda General Victor, Lieutenant General Victor Malu, ya zo ya zargi General TY Danjuma saboda ai rigima ne tsakanin 'Yan Tibi da 'yan Jukun. Shi TY Danjuma Jukun ne, a inda ya zargi shi TY a matsayin shi na ministan tsaro a wannan lokaci, shi ya tura aka je aka yi wannan aka aika a ƙasarsa, wanda har aka kashe kawunsa, aka kashe matan kawunsa, shi General Victor Malu kenan. Wanda yake abin da ya faru daga baya dai, shi gwamnatin Yar'Adua sun zo sun apologizing, amma abin da ya faru, amma ba soja na aka kama. Kuma abin da ya faru kenan, ta yaya za a tura sojoji kwantar da tarzoma, ku kashe su, ku cire musu gaba, ku cire musu harshe, ku tare za su ƙyale? Ba irin yanzu ba, a je a fatattaki sojoji ko a je a kashe su ma ba abin da za a yi, a kashe su a wuri ba abin da za a yi. Kun ga wannan abu da ya faru a wannan lokaci wanda ke mun sani. Ya ce kuma ba abun nan bane, wani gazawa ne ka ce za ka shigo da wasu su taimaka maka. Mun ga abin da ya faru lokacin Jonathan. Jonathan ya shigo da mercenary group. Mun san ƙasashe, hatta manyan ƙasashe, America use terror to fight terror, Russia use terror to fight Russia tana amfani da mercenary group, su Wagner group, duk mun san su, su Prigozhin, wanda ya so ya bijire ma Putin, Putin ya kashe shi a jirgin sama. Mun sani mercenary group ne. Su Prigozhin abokin Putin ne, ya working ya so ya take on Kremlin, wanda su Alexander Lukashenko ya brokering peace tsakaninsu, amma daga baya Putin ya kashe shi. So mun sani ana amfani da mercenary duk ƙarfinka. Saboda haka Jonathan ya amfani da mercenaries, ya shigo da wata company, wata mercenary company wanda ake cewa Executive Outcome, duk mun sani, wanda aka ba su mandate su recover kafin a yi zaɓe na 2015, su recover. Kuma a cikin sati 2 suka recover 14 local government. Sun zo da gadget, high tech abin nan gadget wanda ke da computer da waya, a locating, a triangulating inda ɗan ta'adda suke, a tafi da helicopter a masu diran mikiya, a neutralizing ɗinsu a bagwarin. Simple technology. A shigo da technology into this warfare, technological warfare. Abin da me yasa irin su Iran, su Ukraine suka riƙa ba abokan abin su wahala? Iran tana da technological power na drone technology, haka ta riƙa engaging Israel. Haka Ukraine tana da drone technology, haka ta riƙa engaging in Russia, har aka shekara 3 tana faɗa da Russia. So you see, shi abin da shugaba ya tsohon shugaba ke ne faɗa, ya ce lalle lalle kuma mutane kar su ce za su tsaya su yi dogaro ga gwamnati, su tashi su kare yankin su, kowa ya tashi ya kare yankin su. Kar ku manta abin da TY ya faɗa kenan shi ma. Kar ku manta akwai an yi kiraye kiraye, lalle mutane su tashi su kare yankin su. Gwamnati ita kaɗai ba za ta iya karewa ba, har sai gwamnati ta tashi tsaye, ta shigo da wannan gadget ɗin, an tunkari wannan, babu sulhu, babu sasanci, babu apology, babu abin nan. So that is the only way out. Wanda ke yayin wannan magana cikin fushi, wanda ke abu ya ɗauka hankali, wanda yake kuma ya kamata ita gwamnati mai ci ta hankalta, ta fahimci cewa fa dole ta committing all resources, ta committing. It will not take anything out of I committing all resources. Na ga muku me yasa kan manyan ƙasashen nan suke da gadget, suke da abu, suna committing kuɗi, za a yi sinking kuɗi. Me yasa ake judging the most powerful military in the world by the budget, by budget spending? Budget spending, ana kashe kuɗi akan defense budget. Defense budget ake measuring the most powerful military in the world by defense budget. Shi yasa America take talking first position, saboda kuɗin da take kashe a defense ɗinta. So I committing kuɗi a wajen defense, that's the only way out.